Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labarin Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana ƙudurinta na samar da maganin tsutsar ciki don baiwa ɗaliban makarantun firamare. Tsohon gwamnan jihar Kwara Abubakar Bukola Saraki ya bayyana ƙudurinsa na naɗa matasa 'yan ƙasa da shekaru 35 ministoci da zarar ya ɗare kan kujerar shugabancin Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa ma'aikatar da ke ba da agajin gaggawa ta jihar ta gina cibiyoyi guda takwas domin tallafawa 'yan gudun hijirar. Wani jami'in ɗan sanda ya hallaka wani mutum mai aikin haƙo ƙarafuna bayan ƙin bashi cin hancin ₦1,000. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata, 19 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan zai halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana ƙudurinta na samar da rigakafin tsutsar ciki don baiwa ɗaliban makarantun firamare waɗanda suke fama da ita. Ma'aikatar da ke kula da jin daɗin al'umma ta Najeriya ita ce ta bayyana hakan a yayin wani taro da suka gudanar a babban birnin tarayya Abuja na tsawon kwanaki 5. Ma'aikatar ta bayyana cewa ɗaliban makarantun firamare sama da miliyan 10 ne za su baiwa magungunan. Babbar jami'ar da ke kula da ɓangaren tsare-tsare ta ma'aikatar, Safiya Sani, ita ce wadda ta wakilci babban jami'in ma'aikatar wanda yake kula da sha'anin jin daɗin al'umma a yayin taron. Ɗaliban makarantun firamare na gwamnatin tarayya ne kaɗai za a baiwa magunguna daga aji 1 zuwa aji 6 na makarantun firamaren. Babban jami'in ya ƙara da cewa da zarar an yi wa ɗaliban rigakafin ne domin yi musu maganin cutar tsutsar ciki da wasu suke fama da ita. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya baiwa wasu dattawa masu aikin leburanci tallafin ₦100,000 a garin Maiduguri ta jihar a jiya Litinin. Gwamnan jihar Borno shine wanda ya bayyana jawabin nasa a shafinsa na Facebook a safiyar yau Talata. Tallafin na gwamnan Zulum mutane 846 ne suka amfana da shi. A lokacin ba da tallafin, gwamna ya baiwa dattawa 409 masu aikin leburanci da kuma matasa maza da mata 447 suma 437 su ma sun samu tallafin ₦50,000 waɗanda su ma suke aikin leburancin. Gwamna Zulum ya kuma ja hankalin waɗanda suka amfana da tallafin su jajirce wajen da su jajirce. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bai wasu dattawa masu aikin leburanci tallafin ₦100,000 a garin Maiduguri ta jihar a jiya Litinin. Gwamnan jihar Borno shine wanda ya bayyana jawabin nasa a shafinsa na Facebook a safiyar yau Talata. Tallafin na gwamna Zulum mutane 846 ne suka amfana da shi. A lokacin ba da tallafin, gwamnan ya baiwa dattawa 409 masu aikin leburanci da kuma maza da mata 437 su ma sun amfana da tallafin ₦50,000 waɗanda su ma suke aikin leburancin. Gwamna Zulum ya kuma ja hankalin waɗanda suka amfana da tallafin da su jajirce wajen juya kuɗaɗen domin tallafawa rayuwarsu a yanzu da ma nan gaba. Wani jami'in sa kai ya rasa ransa sakamakon wata hatsaniya da ta ɓarke da wasu matasa da jami'an sa kan a ƙaramar hukumar Bosso ta jihar Niger. Rikicin ya ɓarke ne a lokacin da jami'an sa kan suka tilastawa wasu 'yan kasuwar garin da su fice daga kasuwar su koma sabuwar kasuwar da aka gina musu. Wani mazaunin garin ya bayyana cewa 'yan kasuwar sun harzuka ne a lokacin da jami'an sa kan suka fara kwashe kayan 'yan kasuwar tun bayan da suka tilasta musu komawa sabuwar kasuwar, amma suka ƙi. Wata majiya ta bayyana cewa wanda ya rasa ran nasa wasu matasa ne suke jifansa da dutse har ta kai ga yayi ajalinsa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar bai ce komai ba dangane da faruwar lamarin.
Tsohon shugaban majalisar dattawa kuma tsohon gwamnan jihar Kwara, Abubakar Bukola Saraki, ya bayyana ƙudurinsa na naɗa matasa 'yan ƙasa da shekaru 35 ministoci matuƙar ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a yayin babban zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Bukola Saraki ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter a yau Talata. Saraki ya ce matuƙar ya zama shugaban ƙasa, zai yi wa 'yan Najeriya aiki yadda ya kamata kuma zai inganta rayuwar matasa Najeriya, ciki hadda burukansu. Bukola Saraki ya ƙara da cewa daga lokacin da ya zama shugaban ƙasa, zai ɗauki ƙwararrun matasa 'yan ƙasa da shekaru 35 a matsayin ministocinsa. Saraki ya ce matuƙar aka inganta rayuwar matasa, to nan gaba su ne za su ciyar da ƙasar gaba, musamman a halin da take ciki a yanzu. Abubakar Bukola Saraki ya bayyana aniyar tsayawa takarar shugabancin Najeriya ne a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa ma'aikatar da ke aiki bayar da agaji a jihar ta gina cibiyoyi guda takwas domin tallafawa 'yan gudun hijira da ke sansanin masu gudun hijira a jihar. Kwamishinan yaɗa labaran gwamnan jihar, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, shine wanda ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da manema labarai. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar na ƙoƙari matuƙa wajen ganin ta tallafawa 'yan gudun hijirar. Kwamishinan ya ƙara da cewa a dukkan ƙananan hukumomin jihar an samar da masu bayar da agajin gaggawa domin tallafa musu. Sannan ya bayyana cewa ma'aikatar za su yi aiki ne a dukkan lungu a dukkan ƙananan hukumomi, musamman waɗanda matsalar tsaro ta shafa. Ya ce gwamnatin jihar ta Zamfara na ƙoƙari matuƙa wajen ganin ta tallafa wa 'yan gudun hijirar, musamman ta hanyar raba kayan abinci, kayan sakawa da katifa da sauran kayan amfani domin wanzar da farin ciki a cikin zuciyarsu. Baya ga wasu ƙungiyoyin ƙasashen ƙetare da su ma suke ba da tasu gudunmawar. Gwamnatin ta bayyana cewa fiye da mutane 700,000 ne suke zaune a sansanin 'yan gudun hijirar. Kwamishinan tsaron jihar ya bayyana cewa sun samu nasarar horar da ma'aikatan sa kai su 4,200 domin yaƙar 'yan bindiga da suka addabi jihar. A safiyar yau Talata ne rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Cross River Suka mamaye hedkwatar majalisar dokokin jihar. Jami'an 'yan sanda daban-daban ne suka mamaye hedkwatar majalisar da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau Talata da ɗauke da makamai. An rawaito cewa wasu daga cikin jami'an tsaron na tsaye a jikin ofishin gwamnan jihar. A gefe guda kuma an hango wasu daga cikin 'yan barandar siyasa na zuƙe-zuƙen kayan maye. Wannan mataki na jami'an tsaron ya haifar da cunkoson ababen hawa a kan titin zuwa hedkwatar majalisar. A jiya Litinin ne dai wata babbar kotu da ke babban birnin tarayya Abuja ta sauke mambobin majalisar su 18 da kuma 'yan majalisar wakilai su biyu sakamakon sauya shekarar suka yi daga jam'iyyar su ta PDP suka koma jam'iyyar su ta jam'iyya mai mulki ta APC. Jam'iyyar PDP sai dai ta shigar da karar gaban kotun tun bayan da mambobin majalisar suka fice daga cikin jam'iyyar ta PDP. Wannan mataki na babbar kotun ya sanya jam'iyyar APC ɗaukar ƙara a babban kotu domin dakatar da hukunci da kotun ta ɗauka. Wani jami'in ɗan sanda ya hallaka wani mutum mai suna Aminu mai aikin haƙo ƙarafuna bisa ƙin bashi cin hancin ₦1,000 a jihar Delta. Jaridar Punch ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a cikin ƙaramar hukumar Ika ta jihar. Bayanai sun bayyana cewa ɗan sandan ya kasance yana amsar wasu kuɗaɗe a hannun mutumin da ya hallaka. Wata majiya a yankin da lamarin ya faru sun bayyana cewa ɗan sandan yana bin Aminu bashin ₦500 har sau biyu, wanda hakan ya fusata ɗan sandan har ta kai ga ya halaka shi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa ba shi da masaniya game da faruwar lamarin, inda ya ce da zarar sun kammala bincike za su sanar da manema labarai. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wata ta sada da ku, Amina Tahir Muhammad, sai dan uwa abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.